Ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare yadda a gare shi. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kunna idza hadarna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'aman lam nada'a aydiyana hatta yabda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance lokacin da duk muka zo za mu ci abinci da manzon Allah, ba ma fara sanya hannunmu sai mun jira annabi ya fara sa hannunsa. Wato wannan abin da ke nuna wa ladabin zaman tare tsakanin manya da yara. Lokacin da duk zaka ci abinci da wanda yake shugabanka ne, sama yake da kai, ko ta fuskar shekaru, ko ta fuskar ilimi, ko ta fuskar mulki, ko wanka ne kai kana kanin sa, bai dace ba ka riga shi sa hannu, bai dace ba kuma ku sa hannu tare da shi, sai ka riga har sai ya sa hannu sannan kai ka sa. Dan abin da Huzaifa ya ce kenan, ba ma sa hannun mu sai mun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa. Fa yada'u yadahu, sai ya sanya hannunsa sannan mu sa. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman, wata rana mun zo cin abinci tare da manzon Allah, faja'at jariyatun ka'annaha tudfa'u, sai ga wata yarinya karama matashiya ta taho kai ka ce in gizo ta ake yi. Fa zahabat litada'a yadaha fi ta'ami, sai ta zo tana ƙoƙarin sanya hannunta a cikin abinci. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadiha, sai manzon Allah ya riƙe hannunta.
Na'am.
Summa ja'a arabiyyun, sai kuma ga wani mazaunin karkara shi ma ya shigo gari. Ka annama yudfa'u, kai ka ce hankaɗo shi ake, ya taho da sauri ya nufaci kwanan abincin. Fa akhadha bi yadihi, sai manzon Allah ya riƙe hannunsa shi ma ya hana shi sa hannu a ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, inna shaytana yastahillu at-ta'ama alla yuzkar ismullahi alaihi. Shaytan yana ƙoƙarin halattawa kansa dukkan abincin da ambaci sunan Allah ba a kai. Wa innahu ja'a bi hadhihi al-jariya, shaytan nan yaga an ajiye akwashin abincin sai yayi sha'awa, sai ya hankado wannan yarinyar ta taho, kar ta yi bismillah, ta yi maza ta fara sa hannunta dan wannan ya bashi daman halaccin ya ci. Fa ja'a bi hadha al-a'rabi, da yaga an riƙe hannun wannan yarinyar sai ya tunkuɗo wannan mazaunin karkara, shi ma ya maza ya zo ya sa hannu kafin ya yi bismillah, li yastahilla bihi, dan shaytan ya halattawa kansa wannan abincin. Maza Allah ce fa akhadtu bi yadihi, ni kuma sai na riƙe hannunsa. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadiha, hannun shaytan yana jinke cikin hannuna tare da hannun yarinyar, na matse su na hana hisa hannu.
Na'am.
Me wannan ke nuna mana cikin ladabin cin abinci? Yin bismillah. Wana duk abincin da baka sa baka yi bismillah a ciki ba, to za ku ci tare da shaytan. Duk abincin da baki yi bismillah a ciki ba, za ku ci tare da shaytan. Abin da duk kai bismillah, to shaytan ya janye hannunsa. Yakan zama halal ne ya halattawa kansa shi idan ya ci nasarar hana ka yin bismillah. Kaga shine manzon Allah ya danke hannun wannan yarinya, ya kuma danke hannun wancan mazaunan karkara, kasancewar za su fara sa hannu ba su yi bismillah ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Sahih Muslim.